Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan batun sulhu da 'yan bindiga da aka ce ta fara yi da zimmar daƙile ƙaruwar har-haren da ake kaiwa wasu yankunan jihar. Gwamnatin dai ta ce wasu ƙananan hukumomi ne ke yin sulhun, ko da yake tana da masaniya a kai, kuma tana bibiyar abin da ke faruwa, sai dai ta ce har yanzu tana nan kan bakarta ta cewa gwamnatin jihar ba ta sulhu da 'yan bindiga. Dr. Nasir Mu'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
A shi rahoton abin da yake nuna gwamnatin jihar Katsina ta tattauna da 'yan bindiga, ba haka rahoton yake ba.
To su wane ne suka fara wannan zama da su 'yan bindigar har suke tattaunawa?
Kamar yadda aka sani dai, ita matsayin gwamnatin jihar Katsina shekara 2 da suka wuce ba za ta yi sasanci da 'yan bindiga ba. Cikin yadda Allah sai gashi 'yan bindigan nan sun zo sun fara cewa su sun gaji da wannan faɗan, sun tuba, suna son su zanna a ba su damar su rayuwarsu.
Kawo kan nasa da suke yi shine kuka fara tattaunawa da su?
Ba su kawo kansu wajen gwamnati ba, wajen shugabannin al'ummar su suka je suka kawo kansu. Saboda haka su shugabannin al'ummar su suka zo suka samu gwamnati suka ce to mutanenmu sun ce su sun aje makaman yaƙi. Saboda haka sai gwamnati ce to mu daman wannan matsalar ta al'umma ce, ku koma can gida ku zanna da su. Haka ya faru a ƙaramar hukumar Jibiya, aka koma can ƙaramar hukumar Jibiya suka tsaya a matsaya. Yanzu wata 9 kenan a ƙaramar hukumar Jibiya ba a ƙara samun matsalar tsaro ba.
Kamar ka yanzu to makamai nawa kuka iya karɓa daga hannunsu?
Magana bindigogi, akwai wuraren da suka kawo bindigogi, kamar Jibiya an kawo bindigogi, ba tsari ma an kawo bindigogi. To sai jama'a suka zana suka ce to ai su harkar ba da bindiga ba ita ce ba na farko abinda ke gabansu.
Ba kwa ganin za a zargi gwamnatinku da gazawa wajen karɓa, wadda hakan ana ganin kamar zai ƙara ta'azzara ita kanta matsalar tsaro, za su iya cewa za su koma ruwa?
Kaga magana ana magana bindiga, shi ma mutumin cikin garin yana riƙe da bindiga a da yake kare kansu. A cikin gari akwai masu arziki, akwai mutane da suke da bindigogi da suka aje da suke kare kansu, su ma suna kare kansu. To abin da nake so in nuna maka shine al'umma ne suka yanke hukunci suka ce za su zanna lafiya. So al'umma su za su koma su ma su fara magana bindigogin tsakanin su. Mu muna da bindiga kaza, kuma kuna da bindiga kaza, za mu kawo tamu kuma za ku kawo taku, saboda al'umma ce za ta warware wannan matsalai.
Wasu na ganin kamar matsin lamba ce ta sa daga mutanen ya sa aka dawo kan wannan shawara da a baya ko gwamnatin Katsina ta ce ita ba za ta amince da hakan ba.
To ai galaba an riga an ci ta. Galaba da su sun ce sun bari sun tuba, an ci galaba ko? Saboda haka ita gwamnati kamar yadda kake magana tana da muna akwai rawar da take taka sosai.
Dr. Nasir Mu'azu kenan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsinan Najeriya. To game da wannan batu na tashin hankali a Najeriya, al'ummar garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara ma sun shiga cikin zulumi bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari a baya-bayan nan.
Ko wanda aka yi marauni, akwai wanda ma aka kama ya kucce ya bugi bango a wajen shi ta tsalle, yana nan yana fama da ciwon a wajen. Akwai wani kuma bawan Allah ma manomi talaka, manja ma yake sayarwa, shi ma aka kai mai kamu aka buga mai bindiga kai, bai samu nasara ba, shi ma dai ya kucce, yanzu haka shi ma jinya yake yi. A gabaninmu a ji tsoron Allah.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. To amma yanzu a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 17. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan cikin shirin. Za ku ji cewa wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya nuna cewa karan farko adadin yaran da ke fama da teɓa ya zarce na waɗanda jikinsu bai kai yadda ake so ba. Tukunna inda aka fara mai da martani kan sanarwar hukumar kula da sadarwar ƙasar ARCEP ta hana amfani da hanyoyin sadarwar intanet na Starlink ba bisa ƙa'ida ba. A yankunan ƙasar da dama dai an bullo da wata hanyar sadarwa ta Wi-Fi ta sirri da ke ba wa jama'a damar shiga yanar gizo suna biyan kuɗi. To sai dai a yanzu hukumar ta ce duk wanda aka samu da irin wannan to kuwa zai fuskanci ɗaurin watanni 3 zuwa shekara guda a gidan yari kuma biyan tarar sefa miliyan 30 zuwa 60. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa da ta fitar a hukumance, hukumar ta yi kashedi da yaduwar wuraren da ake amfani da Wi-Fi da aka kirkira ta amfani da kayan aikin na Starlink.
A wurare da dama a faɗin ƙasar, inda wasu mutane ke sake sayar da hanyoyin sadarwar intanet ba tare da wani tsari na doka ba. A cikin sanarwar, hukumar ta ARCEP ta ce wannan tanadi ya fito a cikin doka mai lamba 2018-45 mai kula da hanyoyin sadarwar intanet a ƙasar ta Nijar. Sanarwar da Ismail Abdullahi, ƙwararre kan harkokin intanet a ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens ta Zinder, ke cewa wata hanya ce ta ƙara raunana talaka.
To dai masu sauraro, kamar yadda kuka saurara, wato wasu daga cikin abubuwan da ke faruwa kenan a ƙasar ta Najeriya akan batun wato taɓarɓarewar tsaro, wanda yanzu batun wato sulhu da 'yan bindiga ba yanzu aka fara yin sa ba. Duk da wato wasu gwamnonin na ganin cewa wato ba za su iya sulhu da 'yan bindiga ba, amma sai dai wato ƙananan hukumomin wato irin su jihar Katsina da Zamfara kan yi sulhu da 'yan bindiga, domin wato su suke fuskantar wannan ƙalubale. To dai masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi akan batun wato taɓarɓarewar tsaro da hare-haren 'yan bindiga a wasu yankunan a ƙasar ta Najeriya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.